Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku cikin wani sabon video, da fatan kuna cikin koshin da lafiya. Yau za mu yi video akan yadda mutum zai verify na channel nasa. Idan kai sabo na wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa saboda samun sabbin video da muke sakewa. Muna kara sanar da ku cewa za mu buɗe wani shiri sabo, amma za mu zo mu yi sanarwa kai. To, ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu yi shine daman ka tabbatar daman kana da channel naka wanda ka riga ka creating, wato kana da channel da har kana iya sa video a kai. Amma kana so ka verify, wato su baka daman ka sa video sama da minti 15 da ko kuma ka dinga sa hoto akan video bayan ka sa, za ka iya ka wannan, za mu iya ce za ka iya ka yi amfani da wannan wurin wadda shine sai ka yi verify in kenan. To, ba tare da bata lokaci ba, za mu danna Chrome. Ka tabbatar da mu na ce ka riga ka yi channel naka. Abinda za ka yi, idan ka zo Chrome, wurin search bar a nan, sai ka rubuta a studio.com, studio.youtube, sai ka sa .com. After kaman ka gama haka, za ka yi ka je ka search. In kana search, zai nemi domin kai da za ka yi search. Bari mu ɗan jira kaman for a little time. So yanzu ya riga buɗe mana haka. Wannan ya nuna mana muna da channel kenan. Bari mu gani kuma har yanzu, ashe wancan yana ya ƙara yin double process ne. To shikenan, yana nuna mana kaman mu sabon studio ne, kamar yadda muka shiga sabo. Aka ce, "Hello new YouTube studio, YouTube Studio, goodbye classic studio. YouTube Studio has personalized inside the latest news and insider tips, better analytics and more. Take a tour of the new studio." Kamar mu da shike ba masu zamu sai ka danna ko ina, amma ba kar ka danna wannan alamar learn more din. Wancan sai kamar kana son karin bayani ne, kawai ka danna screen a gefe kawai inda za su ɗauke shi. To misali yanzu an riga nuna mana haka channel namu, kun gani babu ko subscribe a nan ne. Daman za ka dinga gani awannin ka, wannan wurin alaman dola da ka gani, za ka dinga gani awannin da ya rage maka wanda YouTube suke buƙata. Za ka gan shi haka. Bari muna jira, zai nuna maka haka. Idan kana so duk lokacin da ka cika awannin su tura maka sako, sai ka danna wannan. Za ka ji an ce, "Notify me when I am eligible." To shikenan, yanzu ya riga yi. Ana buƙatar subscribe daman da ko wannan subscribe. To abun da za ka yi domin ka je ka verify na channel naka, idan ka so ka kasa, za ka ga wani alaman setting a nan, wani logon setting, sai ka danna shi. In ka danna shi, zai kawo maka wannan, za mu ce pop up ne suke kira ne ko kawai wannan new layer kawai. To bayan ya nuna maka wannan abun da za ka yi shi, sai ka je kan channel. Za ga ana muna da general, muna da kuma upload default, muna da permission, community, da kuma muna da agreement. Sai mu zo kan channel. Idan muka zo kan channel, misali muka danna kan channel, za ga ya nuna mana sunan channel, Koyon Waƙa. Muna da damar mu canza kenan. Sannan kuma select country of resident, kamar ainihin country ka, kasanka. Kasancewa a YouTube bata ba da daman mutum da yake Niger ya monetize ba. Kamar misali in kana Niger, ba za ka monetize ba ko ka cika awannin. To misali bari mu gani a sai dai ko ba mu san wayansu ƙasashe ba. Misali za ka yi ka cinka kasan da kake, ba mu san me yake isa shi haka. So I have to choose my Nigerian name. Okay, ga Nigeria na nan. To yanzu keyword kamar wannan yana da muhimmanci a channel naka ka sa. Kowane channel yana da muhimmanci wannan abun ya zama kana da shi. Zan misali in kamar sunan channel namu Koyon Waƙa ne, abun da za mu yi nan shine za mu ce dole ne mu sa sunan channel namu a cikin keyword saboda ya taimaka ma channel namu ya fito a search. Sai ka iya ka rubuta Koyon Waƙa misali, in dai channel naka sunansa haka, sai ka rubuta sunan channel ɗin kenan. Sai ka sa Comma haka, wato wannan alaman comman kenan. Wannan alaman idan ka sa shi, sai ka ba da gap, sai ka rubuta wani. Mu za mu ce mun ce koyon waka, sai mu ce waka, sai mu sa comma, sai mu ce koyo, sai mu sa comma, sai mu ce koyon, don saboda YouTube su san menene channel namu yake kai. Amma in ka ce zaka zo ka sa wayansu abubuwan da ba su danganci channel naka ba, wancan kamar YouTube ba za su damu da keyword, ya zama kamar baka ma sa tag ba. To, za mu je ga inda za mu activating channel din, sai mu danna wannan advanced settings. Wannan advanced settings sun shi za mu ga kamar menene ya kamata. Wannan advanced settings kuma shine inda za ka yi connecting AdMob, wato yadda kana so YouTube su suna sa tallanka, ko kuma kana so kai baka so talla yana kasancewa bidiyon ka ko. To, ka ganin talla bai kasancewa ba kuɗin da za ka samu, domin yawancin mutane ba sa biyan YouTube, suna kalla kyauta ne. To, kaga talla ne ake samun kuɗi a kai. To, yanzu misali sai mu je ga feature eligibility. Idan muka zan da feature eligibility, za ga akwai inda muka aka muka muka yana nan enable, wato wannan default features, wato upload videos, create playlists and add collaboration and new videos to playlist. Wato za mu yi uploading video, mu yi komai da komai. Abinda za mu je ga feature that require phone verification, shine wanda yake bukatan number wayar mu, wato inda za mu yi activating da number waya. Sai dai channel ɗaya, ka san kowane channel guda, wannan kowane sim ɗaya channel guda uku ne za ka yi activating da shi. Kowane sim ɗaya channel guda uku. Idan ka yi activating da ɗaya wani sim ɗaya, yanzu kamar kana da sim guda da yawa, in ka activating channel guda ɗaya, ba kai sa in ya kai har uku, ba kai saka kara wani activating wani channel ba, saboda sun ba da damar sim ɗaya za a iya aiki da shi ga channel guda uku kawai. To, yanzu misali ba tare ɓata lokaci ba, za mu je ga eligibility, ana eligible din wanda za mu yi a wannan namu, za mu ci za mu verify na channel din. Sai mu danna wannan wurin. Idan muka danna haka, zai nuna mana abubuwan da muke bukata mu yi verify, da kuma idan muka yi verify za a sake mana. Sai aka ce this feature are available in your channel and are available if your channel is free or active community guidelines strike and you verify your phone number with us. Video long, wannan videos longer than 15 minutes, wato idan ka yi verify da za ka yi ka sa video da ko ya kai awa, amma baka verify ba, baka yi saka sa video da ya wuce a minti 15 ba. Sai custom thumbnail, wato ka sa hoto wanda ke nuna kan bidiyon nan. Sai live stream, wato irin ku kai da ka sa video kuma a lokacin da kake sa kake abu, wato wannan za mu ce masoyanka na kalla a lokacin, wato muna live, kamar irin ina magana da ku. Za mu zo mu fara yin shi ma channel namu, wadda za ku iya ku mun tambaya, ina nuna muku ga abun a zahiri kamar chatting. To, amma sai kuma aka ce appeal content ID claims, wato idan misali bidiyon ka ya nuna copyright a kai, kuma kai ne kake da abun, baka isa ka wato ka yi appeal, wato misali ka sa number da ya nuna cewa kai ne kake da shi ba, domin baka verify ba. To, yanzu abin da za mu yi, bari mu je mu verify. Sai mu danna wannan verify phone number. Idan muka danna haka, zai kai mu ga wani a wuri. Bari mu dan jira, saboda dole ne sai kawo mu YouTube sannan mu je. Sai mu danna browser da muka shiga. Kasancewa idan ka yi shi a Chrome ne, ka danna Chrome ne. In ka danna wani browser, zai nuna maka error. To, shikenan, yanzu ya zo mana wurin da yana bukatar mu sa number mu nan. Aka ce mana a account verification: verify your account by phone let you unlock additional feature on YouTube to help us make sure you are a real YouTuber, not a robot. Sai aka ce select country, shine mun riga mun gani country mu nan. In kana son Niger da sauransu, na gaya muku dama idan kana Niger, sai dai ko ka tura ma wani dan wani kasa ya zo ya maka verify, saboda Niger ba su ba da damar mutum ya monetize na video a wurin ba. Amma za ka yi ka verify na channel naka, za ka yi ka sa video kai komai. Amma idan kana so ka monetize, wato a dinga biyan ka, dole ne ka kaman ka ba ma dan wani ko kamar Najeriya ya zo ya maka, saboda Niger ba su ba da damar mutum ya monetize a wurin ba, sai dai ko daga wani kasa. To, ba matsala. Sai abinda za mu yi shine za ka yi ka zaɓa ko kana son YouTube ta kira ka a waya ta gaya maka number, ko kuma kana so a yi maka text, wato su tura maka ta text. Sai mu danna text. To, in muka danna text haka, za su ce mana ga inda muke, which language will you Should we use to send you verification code? Wani yare kake so a yi amfani? Za ka iya ka canza a nan wani yaren da kake so. To aka ce sai ka sa number wayar ka a nan. Misali, sai mu rubuta number wayan da muke so mu verify. Gashi number wayan ka riga ka sa, kar ka sa da plus ɗin can. Idan yanda ake kiran number gari a wannan, ko kuma za ka iya ka sa da plus ɗin, amma mu a Najeriya sun nuna mana example mu sa 08 yanda muke sa 0 kafin wani number. Ka san ba su tambaye mu mu sa da wancan plus ɗin ba, amma ko ka sa ina ga ba zai zama da laifi ba. To misali, sai mu danna submit haka. Muka danna submit, sai mu jira shi kamar little. To yanzu haka za mu jira, sun nuna mana cewa za su sun turo code ɗin kenan. Mu yanzu muna jira kamar code namu ya arrive. Zai iya ɗan lokaci saboda bisa ga network. Har yanzu yana kan process verification ɗin, bai so ba. Har yanzu bai iso ba. Sai suka ce mana, me suka faɗa mana? Bari mu gani. Ba mu karɓi notification daga YouTube ba. Sai suka ce a text message with your verification code has been sent to this number, wato number da muka samu su kenan. Please enter your 5 6 digit verification code below. If you don't get the text message, try going back and selecting the call me with an automatic voice message option instead. Wato yanzu mu sa instead kenan. Wato misali, idan ba mu samu code din ba, muna da damar mu koma baya saboda mu je mu kara sa, wato mu yi wanda za su kirkira mu, tunda code din bai zo a message ba, zai zama abun an samu matsala. Abun da za mu yi shi, sai mu ce call me, wato a kirkira mu. Sai aka ce the automated voice call will be made only once and almost immediately after you submit your phone number. Wato so ɗaya ne za su kira. Misali, sai mu danna confirm. Dama already mun sa number mu, sai mu danna submit. To za mu jira kira daga YouTube. Yawa, sun kira mu. 289969. Ok, to yanzu kamar sun riga sun tura mana code ɗin a through kira da suka yi mana. To sai mu danna submit. Shikenan, suka ce mana ga abin da suka rubuta mana nan: "Congratulations, your YouTube account is now verified." Wato misali, account na YouTube namu an riga an verified nashi kenan. Yanzu muna da YouTube channel. To da haka ne za ka yi verify na channel naka. Idan mutum ka ji daɗin wannan video, kai mana like, kai share ga 'yan uwa domin su karu. Muna godiya sosai. Wannan bidiyon an yi requesting ne bisa ga wani a ɗaya daga, za mu ce wani ɗaya daga masoyinmu wanda ya ce shi ma yana so a masa bidiyo game da haka. To muna godiya. Allah Ubangiji ya haɗa mu a wani sabon bidiyo. Lafiya.
This the Brave Squad Studio.